Ta ce munafukan nan mai kiran kilishi, ai wallahi sa'a kika ci da mutane anan, duka za mu miki. Ni kuma wani zubin baki na bai shiru. To wannan abin da ake min na comment, yawan zagin nan da suke min, wallahi wallahi wani comment ɗin ko idan mutum ya isa ya yi min shi, idan muka haɗa Allah ya tsina. Zainab a cikin shirin Labari Na ai masifa ce. Inna lillahi, ko ni ba zan so kan Allah, dan Allah, dan Allah, ku yadda da fim. Ku yadda da fim. An yi wasa, an yi raha, an yi nishaɗi. Kun ji wace ni, wallahi bani da matsala, fim ne. Wallahi idan ka zauna da ni sai ka gwammace kai da talaka da mai kuɗi. Dukanmu Allah ne ya halicce mu, kuma dukanmu daga tushe ɗaya muka fito. A daina kyamar talaka. Kar a ce an zauna a guri, ai wannan saboda ya talaka ne shi, a'a, ba zai zauna a kusa da kai ba. Ba shi mai bi ma yana raɓaka kai, arzikin ne yake zuwan maka, ba shi ya zauna. Abin da zan ce kenan. Kuma Zainab ta cikin Labari Na, idan Allah kar a ƙara, a kiyaye. Amma wannan ta gasken ba haka take ba.
To a wace
Masoyana kuma ina muku fatan alkhairi, kuma insha Allah akwai abubuwa na da za su dinga fitowa kwanan nan kala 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 kala.
Shi fim ɗin?
Da fina-finai ne, waƙoƙi ne.
A matsayin Zainab ɗin Labari Na ki dinga fitowa?
A matsayina na Zee Madaki.
A me yasa kike tsoron ki ƙara fitowa?
Wala na sha wahala, har yanzu wahala da ke sha, saboda ko yanzu na fita na gani maganar banza za a faɗa min.
A yanzu in kika ga mutane?
In suka ganni an ji kunya, oh, haka suke yi. A Zainab ai ta yi riga ta yi nadama. Ta riga ta yi nadama.
To misali a To da wa muke tare?
Kuna tare da Zainab wacce aka fi sani da Zee Madaki.
Zee Madaki. To Zee Madaki, ya aka tsinci kai cikin wannan masana'anta ta kai tun da fari?
To ga mu nan dai, tunda muka tashi muke so muke so muke so, Allah bai yi ba sai yanzu. An sha gwagwarmaya ta nan ta nan, a bugo ta nan ta nan, dai wani abun ba a magana. Amma dai an sha wahala sosai kafin Allah ya bamu wannan damar mu zo a fara dama da mu.
To muka ɗan juya kaɗan baya. Zee Madaki, ɗan taƙaitaccen tarihinki. Wani yana so zai je ce to Zee a ina take ne? Ko 'yar Kano ce ko 'yar waye? Shin Zee a ina take? Ya tarihinki yake?
To ni dai 'yar jihar Jigawa ce.
A Jigawa? Ke 'yar Jigawa ce?
Ni 'yar Jigawa ce, haifaffiya ma kuwa.
To masha Allah. To Zee, mu kalli wato ita kanta wannan masana'anta. Ya kika jawo irin aka shawo kan 'yan uwa da iyaye wajen shiga ita kanta wannan masana'anta? Ya aka ƙarke?
Gaskiya dai an sha wahala sosai. Sakamakon yanayin gidan da na fito, gidan sarauta ne. To gaskiya in muka duba muka gani yanayin gidan sarauta ba sosai suka cika fahimtar irin wayannan abubuwa namu na social media ba.
To me yasa?
Saboda gidan sarauta yana da tsaro sosai. In ka
Akwai 'yan uwa, akwai mahaifiya. Ya kika yi da su wajen fara tunkarar su da zancen ma zan fara fim?
'Yan uwana sun san ina son fim tun ba yanzu ba. Tun kan ma kawo wannan lokacin da nake kai. To, na buga, na buga, na buga, na buga, na bugo, na buga, Allah bai yi ba sai yanzu.
Kika bugo.
Sai wannan lokacin da muke ciki, Allah ya.
To aƙalla yanzu mu kalli fim ɗin da kika yi. Aƙalla kin yi fim kamar nawa a cikin wannan masana'anta?
Gaskiya dai ba wasu films da yawa na yi ba, amma kuma na ɗan yi dai haka dai, ga su nan dai irin su Gargada, Burin Masoyi. Bana ma manta fim ɗin saboda shi ne fim ɗin da na zo farkon zuwa na, ko shekara ɗaya ban yi ba na fito a Sakatariyar Ali Nuhu. Na ji daɗi sosai sosai. Sai gashi nan dai, sai kuma fim ɗin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, wanda ya sa yanzu har in na fita ake gane fuskata, kuma duk inda na ana gane fuskata, ko da ba a Kano ba, ba a Jiha ta ba, ba a ko ina ba, duk inda na je ana gane fuskata. Fim ɗin Labari Na kenan.
To, mu kalli Labari Na. Zee, ya aka kika tsinta cikin shirin Labari Na? Tun da fari ya aka kika shiga? To, kawai kika ganki tsilim a cikin Labari Na, ya aka?
Ni tun ina gida ma ina kallon fim ɗin Labari Na. In zauna in kalla, lokaci yana yi zan jira sai na kalla, wai kuma sai gani ni ce a cikin shirin fim ɗin Labari Na. Gaskiya na ji daɗi sosai, amma dai ba wani waye waye aka sha ba, saboda wanda ya min hanyar, Yunusa Ma'azu, ba zan daina gode ma ba. Na ji daɗi sosai. Muna tare da shi, da su muka fara gaisawa dai, ana ga gaisawa, ana tare zaman mutunci. Lokaci ɗaya ina ta ba za a sani ba dai, ba za a sani ba. Ana ɗaukar lokaci ban mishi magana ba, amma duk da na mishi zai ce ki yi haƙuri, lokaci ne, sai in yarda lokacin ne. To kawai rana ɗaya sai ya kira ni, "Kina gari?" Na ce ina gari. To already dama akwai time ɗin da in yasi suna sanin in ina nan suna sani, in ba ma na nan suna sani. Kawai sai ya ce mini in kina kin shirya kaza kaza, za a tafi aiki nan da kwana kaza. Na yi tsalle, na yi murna, na kira yayata, na faɗa mata, na ce shirin nan ne da Labari Na, ni ma gana an kira ni.
Ya tabbata.
Za mu tafi. Muka shirya aka tafi dai, ana ta tafiya, ana aka je a dai na gaggansu, na gagga yan cikin Labari Na din, na gan mu dai muka zo mu ma aka ce kai ban yadda ba, sai da aka fara sakawa na ga an sa Labari Na.
Ma'ana a lokacin kin ga wanda ake damawa da su, kuma ke ma ga ki a wani to a lokacin kin yi, akwai wasu fina-finai da kika yi kafin Labari Na ɗin?
Na yi shine Gargada ɗin, Burin Masoyi da kuma ɗan wa'yansu haka dai ƙanana waɗanda ba Ba za a rasa ba.
To kina bani dai muna ji. Sai kika ga gansu.
Shi ne in faɗa ma kawai dai har aka ɗauka aka dawo dai, kawai dai mu dai ga mu nan dai mun zo mun yi aiki. Sai nake ganin ko dai an yi labari. To dai muka zo dai abin mamaki. Kawai ana zuwa satin da za a saka muka ga an zo an saki tirelan na, an nuno nan nan ne hakan nan, na ce na ji daɗi sosai. Yan gidanmu, unguwanmu, kowa ana kira na ana cewa ke ce a Labari Na. Na ce Allah ya yi dai kaza kaza kaza. Har a yan uwana ma akwai inda suke cewa to dai tun da kin yi fim, kin yi fito dai a fim ɗin dai. To sai a miji ya zo, na ce miji ai lokaci ne, in Allah yadda zai zo, kuma in ya zo za mu yi aure.
To a wani role kika taka a cikin shirin?
Role ɗin Zainab.
To wace Zainab ɗin?
Zainab a cikin shirin Labari Na ai masifa ce. Inna lillahi, ko ni ba zan so. Kai, ka bari.
A'a, kamar ya masifa? Misali, ai tunda kin ce wato a matsayin Zainab, ita Zainab ɗin ainihin ta Labari Na ya take?
Gaskiya dai to Zainab ce ga ta nan dai akwai son izza da gadara da waye, son mulki. Kawai su in ba sa son abu ba sa so fa.
To fa.
Ba za fa a shigo musu fa da wani abin nan ba fa. To.
Wato dai kamar yadda ake faɗa, ba ta son talaka.
Yawwa, ba ta son talaka. Kaga ba ta son talaka, to kuma shi kuma ɓangaren da ya ɗauka yana son talaka. To ita kuma Zainab gaskiya yadda ta aka nuna ta tsani talaka fa a shirin Labari Na.
To misali, da yawa wasu suna ganin cewar wannan role da kika taka, Zainab ta dace da irin role ɗin. Wasu ma suna gani anya Zainab a zahiri ma ba haka take ba. Ya abin yake a bayan fage?
To ban sani ba dai, sai ka zauna da mutum kake sanin ya yake. Haka kawai dan ka gan shi a fim. Gaskiya da ina jin haushi yadda zan ga na posting an zagen zagi wanda in a gabana kake baka isa kamun wannan zagin ba.
A'a, kamayya?
Eh, kamar yanzu in kai bidiyon ka, kai bidiyon ka, kai posting. To wannan abin da ake min na comment, yawan zagin nan da suke min, wallahi wallahi wani comment ɗin ko idan mutum ya isa ya yi min shi, idan muka haɗa Allah ya tsina.
To me yasa?
Saboda ai baka isa ba ma, ba fuskar raina ne.
A'a, zai an ce ba. To ai wasu da yawa suna ganin irin yadda ita Zainab ɗin, tunda kusan su suna miki kallon Zainab ta Labari Na, ba Zainab a baɗi ne ba. Kin gane? To amma misali, kin bayyana cewar ba za su iya zagin ki da waye da waye ba. Akwai wani abu da kike ganin kina da shi ne a zahiri wanda ba za su iya zagin ki ba?
A'a, kawai dai akwai yanayin halittar mutumin da misali idan dole mutum sai ya shiga harkar ka. Kawai mutum bai shiga harkar ka ba za ka zage shi? Ba zan taɓa baka fuskar da za ka raina ni ba. Amma idan har ka samu dama ka raina ni, to gaskiya ni kaina ban san me zan yi ba. Sai abin da Allah ya.
In aka raina ki wai?
Mm?
Fa kuma ina ba zan iya faɗa maka daɗin zama da ni ba, sai wanda ya zauna da ni shine zai iya faɗa maka ya nake. Saboda baka yaban kanka.
To misali, wasu suna ganin cewar Zainab ta Labari Na ta matsa. Akwai wani ƙalubale da kika taɓa haɗuwa da shi, musamman a ɓangaren masu kallon wannan shiri, role ɗin da ita kika fito ba kya son Sumayya, kin tsane ta, ƙarshe ma akwai wata lamba da ake kallon ki da shi, kin ma tsane talaka gaba ɗaya. Ya kike a bayan Labari Na in kin haɗu da mutane, ya kike da su to?
To ai mutum yana ganin ka ne, ko fara'a zai ma, yana kallon ka. Ta nan ce fa, ita ce munafukan nan mai kiran kilishi, ai wallahi sa'a kika ci da mutane anan, duka za mu miki. Ni kuma wani zubin baki na bai shiru, sai da nake bin su a hankali a hankali nake kiran waya. Anti kilishi ma fa Allah ya mata albarka, ita na dinka kira a waya in ce wai ni ya zan wa mutane na, ta ce ki yi haƙuri ki ƙyale su, fim ne, za su daina. To shine sai na yi haƙuri, shine fa nake haƙuri.
Kina nufin in suka yi miki kina mayarwa?
Ina iya, zan iya cewa zan wa mutum rashin mutunci a gurin, saboda bai kamata ya ganni, saboda ai wannan fim ne, ko ba haka ba?
To amma ba za ki musu uzuri ba, misali da cewar akwai wanda ba su san wannan fim ba ne ba, wannan kuma zahiri ne, su kai kallon ki suke.
Kuma kake gani in ba wuta zaka kunna ka gani ne?
To amma yanzu misali A irin wannan ɓangare da kike taka rawar gani, su mutane su ne miki wannan kallon.
Aljanu ne mu?
A baya, a bayan fim ɗin wato Labari Na, ya kike? Tunda wasu yanzu kai tsaye za su ce fa gashi yadda take magana, anya ma fa ba a zahirin haka take ba. Ya abin yake?
Ai ban ma cika magana ba. Ban cika magana ba ne ba. Idan na zo guri ne ban cika surutu ba.
To yanzu misali a kanki, a kan kanki, in aka ce ki wa Zainab hukunci ta Labari Na, a ɓangaren ki wani irin hukunci kike ganin zaki iya mata?